Subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ku ta haka ne kaɗai za ka dinga samun.
Turƙashi. Masu saurare, sai ku gyara zama domin jin sabuwar kalar fitacciyar waƙar da shahararren fitaccen jarumin nan na Kannywood, wato dai Dauda Kahutu Rarara, ya yi wa wato dai Senate of President, wato dai Badaru Abubakar daga jihar Kano, bayan fitowa da ya fito akan harajin da za a ƙara a Najeriya da ake neman wato dai amincewar sanatoci da kuma dai wato dai ministoci da kuma dai 'yan majalisu. Masu saurare, tabbas wannan mawaƙi wato dai Dauda Kahutu Rarara ko kaɗan fa baya gudun me zai faru. Saboda masu saurare, irin su ne ake cewa ake ce musu ɗan kuka mai ja uwarsa zagi. Masu saurare, amma kafin nan kun ji kalar wato dai martanin da Sheikh ɗin Musulunci ya fito ya yi, wato dai Sheikh Dr. Alƙali Zaria, game da wanda za su sa hannu a wannan yarjejeniya ta ƙarin haraji a Najeriya. Masu saurare, ku biyo mu sannan hankali domin kada ba ku labari sabuwar waƙar mawaƙi Dauda Kahutu Rarara, Barau wanda ya zagi Barau. Masu saurare, amma kafin nan fa za mu so ya kasance wannan shine fa kenan zuwan ku na farko dai ta cikin barka da ku wani subscribing tare da danna mana alamar ƙarar sanarwa dai fa kamar haka. Ga dai ci gaban rahotannin kai tsaye daga tashar mai albarka mai farin jini Malam Kusa TV ta yadda al'umma. Masu saurare, tabbas wannan sabuwar waƙa da mawaƙin yayo, wato da ya da Kahutu Rarara, mai taken wanda ya zagi Barau ɗan wahala ne. Tabbas masu saurare, wannan waƙa waƙa ce da wato dai wannan mawaƙi ya yi ta jiya jiyan nan domin tabbas masu saurare a nusantar da 'yan arewa kalar wato dai abin da ake ciki. Amma tabbas masu saurare fa a ta wani ɓangare an bayyana cewa wannan sabuwar waƙa da aka yi, masu saurare, a halin yanzu ta fara trending. Masu saurare, wasu kuma rahotanni sun bayyana cewa tabbas ko da wasa wannan haraji da ake ƙoƙarin sawa a Najeriya, to tabbas masu saurare su ake a ga cewa an kawo ƙarshen duk wani kalar tattalin arziki da yake a ɗan kuma a jihar nan dai ta arewacin Najeriya, kamar kan jihar Kano, Kebbi, Jigawa, Katsina, Zamfara da kuma ne sauran jihohi. Domin tabbas masu saurare, in ba ka ba masu tabbas fa ba za fa a fito da wannan tsari na haraji ba. Domin tabbas masu saurare, wannan haraji da aka sa, tabbas masu saurare, an bayyana cewa ne masu saurare su ake a ga cewa an ƙara wa jihar Legas wato dai ƙwari da kuma tattalin arzikin ƙasar ta Najeriya. Masoya tabbas a halin yanzu rahotanni sun riga da sun gama bayyana cewa su ake a ga cewa lallai an kawo ƙarshen duk wani ɗan arewa da yake a Najeriya, kama daga kan wasu da wasu jihohi da suke arewacin Najeriya. Su ake a wato masu saurare a ƙara ƙarfafa 'yan kudu. Tabbas masu saurare, kuma a halin yanzu namu 'yan siyasar ko da wasa ba su da wato dai zuciyar da masu saurare za su fito su tsaya tsayin daka ganin cewa an ƙwatar wa ɗan arewa haƙƙinsa. Kowa kawai ba abin da sani banda aljihunsa. To Allah ya kawo mana mafita. Masu dai kuma da ƙarshe muna masu ba ku haƙuri kan rashin kawo muku wannan waƙa da ba mu yi ba yanayi nisa masu saurare, amma tabbas fa kai tsaye ku tafi wato dai can ɗin nan mai suna Dauda Kahutu Rarara don tabbas masu saurare ku ga abin da ya faru.